Netanyahu ya fito ya yi kirarin cewa a yau ɗin nan akan cewa shi fa ba da ƙasar Pakistan yake faɗa ko kuma da ƙasar Iran ko kuma da ƙasar Lebanon ba, shi da musulman duk duniya yake faɗa. Da musulman duk duniya yake faɗa, kuma a duk inda ya ga cewa musulmai suna dagewa akan cewa su a dakatar da tsagaita wuta akan Falastin, ko kuma suna shishigi akan wannan faɗan da yake yi da wa'annan ƙasashen, ko kuma suna ƙoƙarin ba da gudunmawa ko addu'a, to shi fa zai iya kai harinsa ne, babu ruwansa da alaƙar da take tsakaninsa da wannan ƙasar. Jama'a, abin da ya fito yake faɗa kenan, inda muke nuna muku cewa fa shi fa Netanyahu ba wai faɗa yake da Iran ko kuma da 'yan Falastin ba, ko kuma da ƙasa da ƙasa ba, shi musuluncin ne yake faɗa a kansa gabaki ɗaya, inda ya fito ya ce ƙasar Jordan da ƙasar Masar da dai sauran ƙasashen Larabawa yana da 'yancin da zai kai hare-harensa a duk inda ya ga dama, a duk lokaci, a duk inda ya hango cewa 'yan wannan garin da wannan yankin suna matsayi, suna tsananin goyawa Palestine baya ko kuma suna yi musu addu'a. Kaga hakan ya nuna cewa kenan irin wannan hare-haren da yake yi a Lebanon da Gaza, wanda za ku ga ya kai anguwa ko kuma ya je ya samu gurare, sai ya fake da cewa ya hango ana kere-keren makamai ne, ko kuma akwai dakarun mamaya a wannan gurin, ko kuma akwai dakarun jihadi a wannan gurin, ya kai hari ne. Ashe daman ba wai yana kai hari a wannan gurin bane, yana duba al'ummar da suka fi dagewa da yi wa Falastinawa addu'a, ko kuma wanda suka fi goyawa addinin musulunci addu'a, suke yi wa addinin musulunci addu'a, to zai kai musu hari. Inda ya fito ya ce a sauran ƙasashen nan, nan gaba kaɗan zan iya cewa ba ma wai ƙasashen Larabawa kaɗai ba, idan ta ɗauro har Afirka, Netanyahu zai iya kai harin bama-bamansa inda ya ga dama, kuma ya ikirarin cewa ya hango wata matsala ne a wannan gurin. Kai, ba ma Afirka ba, har Najeriya, wanda a yau ɗin nan ya hango abubuwan da suke faruwa a duniya, duk da dai wa'annan ƙasashen shugabanninsu za a iya cewa da su da su duk ɗaya, suna goya masa baya, amma ya fahimci cewa talakawan ƙasar ba sansa suke ba, ba ƙaunar suke ba. Talakawan dukkan wa'annan ƙasashen da shugabanninsu suke goyawa wannan Netanyahu baya, to ya fahimci cewa wa'annan talakawan nan gaba kaɗan za su iya zama garkuwa ga Palestine, ko kuma za su iya yunƙurin zuwa su kamawa wa'annan mujahidan namu na kowane ɓangare. To hakan ne ikirarin cewa zai iya kai hari tun kafin a kai wannan gabar. Saboda haka wannan maganganun nasa da ya faɗa na yau, muna tunanin cewa nan gaba kaɗan ba ma wai Afirka, ba ma wai ƙasashen Larabawa ba, Afirka, Najeriya ko Nijar ko irin su Burkina da dai sauran da ya tabbatar da cewa ana mugun mugun yi wa ƙasar Falastin addu'a, kuma ana neman a taimaka musu ta koya ne, to in dai ya hango ƙasar da tafi yawan wannan abubuwan, to zai iya kai hari wannan ƙasar, ko kuma in ce zai ci gaba da lugudan wuta, saboda a yanzu haka ana dab, duniya tana dab da a samu hanyar da za a dinga taimakawa dakarun musulunci na kowane ɓangare, na Gaza ne, a'a na Lebanon ne, a'a na Iran ne, a'a na Iraki ne, da sai sauransu. Shi yasa za ku ga yana kai mugayen hare-hare, inda yau ɗin nan ya fito ya ambaci wasu ƙasashe waɗanda ake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne, inda ya ce zai iya kai harinsa a duk inda ya ga dama, kuma ya nuna duniya cewa ba fa da Falastin ko kuma da sauran ƙasashe yake faɗa ba, a su da musulman ma ga baki ɗaya yake faɗa. Saboda haka hari zai iya samun kowane guri, saboda a ikirarinsu su suke da duniya, za su iya kare duniya, su suke da duniya, su suke da ƙarfi, za su iya kai harin su duk duniya inda suka ga dama, kuma su kashe, kuma sun kashe banza. A lokacin da mu kuma aka sa mana rudani, wasu ma suna ganin cewa kaman ƙasa da ƙasa ne, a'a ba faɗan addini bane. To a yanzu da Netanyahu ya fito ya faɗi matsayinsa, kuma ya faɗi dalilin da yasa yake yaƙin, kuma ya faɗi kalamansa akan addinin musulunci, har ma ya yi wasu saƙo a ciki. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a. Mu dai mun tabbatar da tun da ya fara faɗan wannan abubuwan, ƙarshensa ne ya riga ya zo, kuma abin da ya hango, abin da yake hasashe, muna tunanin cewa hakan sai ya tabbata, saboda mu da kanmu da waɗanda suke bibiyan mu da kuma masu kai duk wani musulmi yau idan aka ce ga hanyar da zai taimaka wa addinin musulunci na ɓangaren jihadi ko kuma na ɓangaren kare addinin musulunci, to za a iya samun dubunnan jama'a ne ko miliyoyin jama'a na ƙoƙarin kare addinin nan. To irin wannan abin ya hango, ya yi ikirarin cewa zai fara kai hare-hare irin su Masar da su Jordan da dai sauran ƙasashen da yake ganin cewa da su da su duk ɗaya ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu mun tabbatar da cewa lokacinsa ne, kuma ko da ya kai in dai a matsayin wai a goya masa baya ne, ko kuma a ga yana abin kirki, ko kuma a ganin cewa ai faɗa yake tsakanin ƙasa da ƙasa, to ya daina wannan tunanin. Duk inda dama ta samu, to dole ne musulmai su fito su kare ƴan uwansu kuma su kare addininsu. Saboda haka Netanyahu dai ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna duniya cewa yanzu da musulunci yake faɗa, ba fa da sauran ƙasashen nan ba. Kuma idan aka ce musulunci, babu Shi'a, babu Izala, babu ɗariƙa, Babu sufaye, babu duk wani dai wanda yake ikirarin musulmi ne shi, ga baki ɗaya yana ciki. Saboda haka ya kamata mu san me muke yi, mu tsaya a matsaya guda ɗaya. Saboda haka, wai jama'a, me yake faruwa ne a Europe? Yau fa Europe ta kasance a cikin duhu. Idan na ce ta kasance a cikin duhu, wato an ɗauke musu wuta. Mafi akasarin Europe ga baki ɗayansu, irin su Germany da dai sauransu, su Spain da dai sauransu, ƙasashen nan da suke zagaye da Europe, sun wayi gari babu wuta, wanda hakan ya kai ta kai ta kawo har an sa dokar emergency na hana fita, na ƙoƙarin yadda mutane suke ƙoƙarin fita zanga-zanga a sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya. Ya aka yi wutar Europe ta ɗauke, kuma me yasa wutar Europe ta ɗauke ne? Har yanzu dai ba su fito sun tabbatar da cewa ga dalilin da ya sa wutar Europe ta ɗauke ba, inda kun riga kun san cewa su rayuwarsu sun ɗauke ta ne a matsayin a dogaro da wuta. In ka duba motocinsu da jiragen samansu da jiragen ƙasarsu da yawanci akasarin motocinsu da wajen rayuwarsu, duk suna amfani ne da wuta. To a yanzu dai Europe ta fara fuskantar rashin karaba, za mu iya cewa Afirka ta biyu kenan, wanda za ku gani wajen tafiye-tafiye babu wuta, a jirage sun tsaya, shaguna ba zai yi ka shiga ba, gidaje sun ɗauke wuta, ga zafi, ga kuma yanayin rayuwa da ake ciki. In ka duba wajen jiragen ƙasa na ƙauye da na cikin gari, shi ma duka an ɗauke wuta, wanda hakan har yanzu ba su fito sun tabbatar da ga dalilin da yasa aka ɗauke wutan nan ba. Kuma da a ce a gari a ƙasa ɗaya ne, sai a ce matsala ce daga cikin ƙasa. A ƙasashe ne na ɓangaren Europe gabaki ɗaya, za a iya cewa a yau sun tashi da rashin wuta gabaki ɗaya. Amma a wata majiya da muke samun labari, kamar wannan rikicin na Rasha da Ukraine ne ya shafe su, inda shugaban ƙasar Rasha daman ya fito ya tabbatar musu da cewa za su ɗanɗana kuma za su taɓa irin za su tattaɓa za su taɓa za su taɓa za su taɓa dalilin da ya sa suke goyon bayan Ukraine da kuma bata makamai da kuma bata sauran abubuwa. To za su ɗan taɓa, za su ma za su ɗan taɓa irin halin da Ukraine take ciki. To shine ake tunanin cewa a yanzu dalilin da ya sa ga baki ɗaya wutatan suka ɗauke, ko kuma ƙasar Rasha ta ɗan je ta taɓa gurin, ko kuma ta hana wasu abubuwan da suke samu, tunda daman Afirka ce suka dogara, kuma yanzu Afirkan inda suka dogaran ba samu suke ba, sun dogara da ita Rasha ne saboda yarjejeniya da suka yi da ita. Kuma a yanzu ana tunanin cewa duk ta yanke wannan mu'amalar na ga kuma yunkurin yaƙi da suke ciki. A yanzu dai za a iya cewa Europe za ta iya zama Afirka ta biyu. Saboda haka jama'a, su ma sun ɗan shiga duhu, yanzu suna ma ƙoƙarin fita zanga-zanga na ƙasar a sauran ƙasashe, inda hukumomin sauran ƙasashe suka zuba matakan tsaro ko kuma suka sa kowa ya zauna a gida, kuma zama a gida ba zai yi ba, ga zafi, kuma kowa ya tsaya. Har yanzu dai ba su shawo kanta ba. Saboda haka muna tunanin cewa irin muguntar da suka yi mana na ƙoƙarin su yi amfani da daɗinmu da abu da daɗinmu su su ji daɗi, kuma gashi abubuwa sun tsaya musu, na ƙoƙarin kuma su su ji daɗi su kashe wasu, kuma yanzu gashi nan abun yana neman dawo musu. Saboda haka jama'a, Europe ba sai ta zama ba gurin zama ba nan gaba. Europe fa sai ka yi da na sani ma ka dawo ƙasar ka, saboda a yanda abubuwa suke ƙara rikicewa na ƙoƙarin yaƙar yaƙin duniya na uku nan, to muna tunanin cewa fa duk irin wannan ƙalubalen da kuma irin wannan abubuwan da ba su saba gani ba, wanda mu daman already mun riga mun saba ganin sa, to zai iya kasancewa a tattare da su. A yanzu dai ga baki ɗaya Spain tana neman rikicewa ga baki ɗaya, a Europe tana neman rikicewa ga baki ɗaya na rashin karaba, sannan kuma daga baya kuma na rashin abubuwa zai zo ya kana. Saboda haka mi ma za mu yi musu ne? Shiru za mu yi ko addu'a za mu yi? To mu dai ba mu sani ba. Allah dai ya ceto musulman da suke ciki, Allah ya fitar da su. Su kuma da suka gallaza wasu, suke amfani da jinin wasu, suke amfani da dukiyoyin wasu na zalunci, Ubangiji Allah mai da kansu, ya ɗaiɗaita su, ya talauta su, ya maida su a cikin duhu, ya maida su tamkar Afirkan da suka maida. Saboda haka a ci gaba da. To alhamdulillah jama'a, mu sa ƙasar Pakistan a addu'a, inda ake fafatawa ta ƙasa da ta sama, wanda a wani labarin da yake zuwa mana a kutse da sojojin Pakistan suka yi a wasu yankuna na India, wanda suka samu nasarar ƙona wasu barit-barit guda biyu, wanda ana tunanin cewa sojojin India sama da guda 70 da wani abu ne suka jakkata suka mutu a wannan harin. Kuma ba su tsaya ba, suna nan ta ƙasa suna ta kutsawa ta inda jirage suke ta ambaliyar bama-bamai tsakaninsu da kuma jiragen ruwa da na ƙasa. A yanzu dai abin da yake ruwaito mana, da sojojin ƙasan India da sojojin ƙasan Pakistan suna nan suna ta fafatawa. A cikin ikon Allah kuma sojojinmu, sojojin Pakistan, su ne suke samun nasara a wannan fafatawa ta ƙasa da ake ta yi, bayan lalata dukkan wasu gurare masu mahimmanci da tsakanin suke ta yi. Saboda haka Ubangiji Allah ya ba Pakistan nasara, Allah ya ɗaukaka Pakistan, Allah ya ɗaura ta akan India. A ci gaba da addu'a jama'a. Wato jama'a, da Allah Ku zo mu ɗan yi wani bayani akan Ibrahim Traore, wanda a yanzu dai a Afirka mu ba shugaban ƙasar da yake fuskantar ƙalubale a cikin gida da wajen ƙasa sama da shi. A dai yanzu a cikin Afirka mu babu wani shugaban ƙasa da Turawa suke neman su ga bayansa ko dare ko rana, suke amfani da cikin gida ɗin da kuɗaɗe da wajen gidan da komai irin wannan shugaban ƙasar Ibrahim Traore. To me yasa? Me yasa? Asali kuma wannan tafiyar ta Ibrahim Traore fa ba shi shi kaɗai bane. Ba shi shi kaɗai bane, su wajen su uku ne. Manya-manyan ƙasashe kusan guda uku ne. Zaka iya cewa Mali, ka ce Nijar. To amma me yasa hankalinsu ya fi dawowa kan Ibrahim Traore? Wanda a farko idan ka tsaya ka duba za ka gani dai ga baki ɗaya sun mai da hankalinsu akan ƙasashen nan guda uku ne. Duk abin da zai shafi ƙasa ɗaya, to za suna yaƙi a ƙasa guda ɗaya ne, akan ƙasashen nan guda uku ne. Amma a yanzu sun zame, sun bar wa'annan ƙasashen guda biyu, sun koma kan wannan shugaban ƙasan. Ta ko ta ina neman suke su ga sun kai shi ƙasa. Ta ko ta ina. Me yasa? Me ya kawo haka? Ba sa ma ta sauran ƙasashen, ba sa yin ta sauran ƙasashen maƙotan nasa. A'a, shi ɗin ne. Kuma a bisa a yanzu dai gashi nan ta kai ta kawo, saboda zunzurutun cewa yana ganin cewa za a yi amfani da sojojinsa, za a yi amfani da 'yan sandansa, za a yi amfani da masu gadinsa a yi juyin mulki. Saboda gashi nan a yi ɗaya, a yi biyu. Yanzu idan aka nuna lokacin da aka yi masa coup daga farkon hawan shi, in an ce ya kai so 30 ko so 40, ba za a yi musu ba. Babu ranar da ba za a shirya coup ba sai Allah ya tona asirinsu. To yanzu dai gashi nan ƙasar Rasha ta aiko dakaru na musamman wanda za su zo su yi gadin gidan shugaban ƙasa, su yi gadinsa duk inda zai je, da kuma manya-manyan kayayyakin faɗa na kariya da na leƙen asiri duk inda zai je. Kuma ba zunzurutun abin ya wuce tunani, ya wuce tunani, ya wuce tunani, har ta kai ta kawo ma baya yadda da na kusa da shi. Me yasa? Me ya kawo haka? Me yasa ga baki ɗaya Afirka he shi kaɗai suka sa a gaba? Kuma me yasa? Wallahi jama'a, ba don komai bane, saboda irin ci gaban da yake kawo yankinsa. Cikin lokaci kaɗan yake kawo yankinsa ci gaba. Kuma shi kaɗai ne mutumin da ya zara hannu da Faransawan da Turawan, ya guji komai nasu, baya ta su he nashi, baya ta su sai nashi. Bai yadda da su bashi abu ko guda ɗaya ta ƙarƙashinsa ba, kuma bai yadda ya zauna da su ba, bai yadda ya haɗa hanya da su ba, bai yadda ya shiga cikin su ko ta wani irin ɓangare ba. Wallahi shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne wallahi, shi shi kaɗai ne wallahi. To shi yasa da kuma yanda yake faɗan, yake tona wa Turawan nan asiri ba kai ba gindi, da kuma yanda yake so ya kawo wa ƙasarsa canji cikin 'yan shekaru wanda ba su wuce, ba su gaza wa ɗaya zuwa biyu ba, wanda za a yi rayuwar da 'yan Turai ma sai dai son barka. To su kuma sun tabbatar da cewa idan suka bari fa ya kafa ƙasarsa, ya wayarwa 'yan ƙasarsa fa ga irin jin daɗi, ga irin yadda ake mulki, to na rantse da girman Allah, ba wai Nijar ko Mali da suke ganin cewa za su iya jawo su da hankali a zo a sulhunta a yi tafiya tare da su ba, ba wai su ba, ko Najeriya da Benin da dai sauran ƙasashen da su ba su da abin so, ba su da abin ƙauna irin ƙasar American da ƙasar Faransa ɗin nan, ko su in shugabannin ƙasar ba su yi musu kudeta ba, to talakawan ƙasar, sojojin ƙasar da masu kishin ƙasar sai sun tada ɓalli. Saboda a yanzu magana nake muku, zaman Ibrahim Traore a Afirka tamkar yaƙi ne da ƙasar American da zalunci da ƙasar Faransa. Tamkar yaƙi ne, saboda shi shi kaɗai ne wanda aka dinga fitowa ta gabar, a fito ta yamma, a fito ta arewa, a fito ta kudu, ga baki ɗaya yana zamewa. Duk da dai ban ce sauran ƙasashen akwai sa hannunsu ko kuma suna wannan ɗinsu ba, amma dai a zahiri a yanzu, a zahiri a yanzu, a gaskiya Ibrahim Traore sai dai mun taya shi addu'a, musamman mu 'yan Afirka, saboda duk wani abin da zai shafi Turai baya sa hannunsa a ciki, kuma duk wani abin da zai shafi Faransa baya sa hannunsa da shi. Duk wani ta inda za a tafi a je a lulluɓo wannan ƙura, a lulluɓo ta nan, a zo a ce ai da wannan da wannan ba ɗaya bane ko kuma ɗaya ne, shi fa bai yadda ya shiga ba. Kawai ya riƙe Faransa, ya riƙe China, ya riƙe Iran, ya riƙe North Korea. Duk wani abin da ba ta wa'annan ƙasashen ya zo ba, gudun shi yake, baya amfani da shi. Shi fa Ibrahim Traore, ko taimakon da ƙasashen Larabawa ake ji wanda ana ganin musulmai ne, shi fa bai yadda ya karɓa ba. Wato dai zan iya cewa duk duniya babu shugaban ƙasar da ya san su waye Turawan nan ko kuma su waye Faransawan nan. Duk duniya a yanzu ba shugaban ƙasar da ya san su saboda su, saboda ya riga ya san cewa mutane ne waɗanda suke da hanyoyi, suke da kafofi, suke da mu'amaloli ta ko ta ina, ta inda baka yi zata ba. To.
Mutanen nan za su iya fito maka kuma sun samu nasara a kansa. Amma duk sun jarraba, sun jarraba da Saudiya ne, sun jarraba da Dubai ne, sun jarraba da Qatar ne, sun jarraba da India ne, sun jarraba da Afirka namu ne, ta ko ta ina sun gwada tsarinsu, amma bawan Allah nan bai faɗa ba, bai faɗa ba. To shi yasa suka tabbatar da cewa kuma ya ɗauko nasarar da wallahi aka samu shekara 2, na rantse da girman Allah sai an kore su fata-fata a cikin Afirka ko da yaƙi, kuma zamansa zai sa ne ga baki ɗaya Afirka ta kama da yaƙi, saboda babu yadda za mu yi mu yadda a kashe mu kuma a kwashi dukiyarmu, ko kuma a zalunce mu a hana mu bayan muna da dukiya, kuma dukiya ta fitar hankali, dukiya wanda a ƙa'ida za a iya cewa a yanzu ɗan Afirka in dai dukiyarsa zai ci, in dai zuciyarsa zai ci, wallahi ɗan Afirka bai ma kamata ya je ofis ya yi aikin awa 3 ba. Wallahi bayan kuɗin salary akwai kuɗin fansho na ɗan ƙasa kawai, yanda kuka ga Libya a da, wallahi duk ɗan Afirka sai ya samu wannan. Shi kuma bawan Allah nan ya ɗauko wannan tsarin. A yau idan ka tsaya ka duba 'yan makarantu daidai da university, ka san dai duk makarantun duniya idan aka ce ma ka zo jami'a, to sai kai da iyayenka ne su ɗauki nauyinka ko? To jami'ar ma ya ɗauki nauyinta kuma ya biya su salary, banda ƙanana, banda waɗanda ba su yi karatu ba, an zo an ba su aiki. Kai, Ibrahim Traore har 'yan prison bai bari ba, har 'yan prison bai bari ba, ya biya salary kuma ya ɗauke su aiki kuma suna aiki a ƙasar. To don girman Allah zai a rabu da shi? Shi yasa muke kira ga sauran ƙasashen da suka fito su su uku suna tafiya tare da su a shawarce, da girman Allah ku bi tsarin Ibrahim Traore. Kar ku sake Turawan nan su kore ku kuma su fito muku ta window. Sun a nan ba sa yi da ku, su je su lulluɓo muku wani gari, ku zo kuma ku yi tunanin za ku yi mu'amala da wasu ƙasashe, ku yi tunanin da wasu ƙasashe ne, kuma asali da ku suke yi, kuma asali daga zaran kun ɗauka to su sun gama da ku. Waɗanda bai daɗin nan ba su za su koma. Ku tsaya tsayin daka irin Ibrahim Traore. Duk wani abin da ya danganci cewa wai wa'annan mutanen da sa hannunsu ko kuma daga yankinsu ne ko kuma daga gun da suke leading ne, ku guje shi. Duk wani tsarin da Ibrahim Traore yake bi, kuma ku bi shi. Amma wallahi in ba haka ba akwai matsala, wallahi akwai matsala, saboda mu mun tabbatar da cewa ba banza ba. Shi yasa ake neman rayuwarsa, kuma gashi nan ya riƙe ƙasashen da kyau, kuma ƙasashen sun riƙe shi da kyau. A yau suna bashi makamai, suna bashi dukkan wata gudunmawa, suna bashi ci gaba kan ƙasarsa. Saboda haka mu ci gaba da taya shi addu'a, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah ya sa ya zama jigo a Afirka da sauran ƙasashen nan guda uku. Allah su ma kuma ya kare su. In ma ana neman a musu gadar zare ne, to Allah sa su gane tun da wuri, su yarbar su zo su kama Ibrahim Traore, a zo a tafi gabaki ɗaya, tunda su kaɗai muke ganin jigon Afirka, su ne muke ganin waɗanda za a kalla nan gaba a yi koyi da su. Ba ma ƙaunar cewa wani abin ya zo ya faru da su wanda za a gane cewa akwai yaudara, saboda mutane ne suna da yaudara, suna da munafurci, suna da zamba cikin aminci. Ka zo kai kana tunanin cewa ka rabu da su, kuma sun fito maka ta nan, ka je ka bi su, kuma alhalin sun rabu da kai, sun je wanda bai bi su ba sun koma kansa. Saboda haka kuma idan suka gama da shi din, wa'annan din da ake ganin cewa ai mun dan sun gudu ta nan dai sun dawo ta nan, to su ma kansu ba barin su za su yi ba. Saboda haka Ibrahim Traore mu sa shi addu'a da sauran wa'annan ƙasashen, su kuma musu addu'a, Allah ya sa su gano irin rufin da aka yi musu da irin sasa a duhun da ake so a yi, su zo su bi Ibrahim Traore yanda ya dage da ƙasarsa, yanda yake gudun ƙasar American da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wanda yake gudun ƙasar Faransa da waɗanda suke goya musu baya na Afirka da na cikin gida, yanda yake gudun su. To Allah ya sa sauran ƙasashen nan su yi koyi da shi, da mu kuma waɗanda muke ciki tsundum mu ma mu yi koyi da su nan gaba. Amma Ibrahim Traore yana buƙatar addu'ar mu.